بمدحة الشافعي.
بمنطق البديع أبغي بها مؤملي.
أكرم بشار النيسان مولد خير إنسان، قدوة آل الإحسان والكامل المكمل. ربيعي بمدحة الشافعي.
بمنطق البديع أبغي بها مؤملي.
قد تمت الليالي في عدة الليالي في لينة المعالي كالجوهر المفضل. ربيعي بمرأة الشافعي بالمنطق البديع أرجي بها محمدي. تانية الربيع بمرأة الشافعي بالمنطق البديع أبجي بها محمدي. الربيع بمرأة الشافعي بالمنطق البديع أبجي بها محمدي. أبجي بها الجمع به يوما وليل قربه، وفله بربه ومن رداه الأمل. بمرأة الشافعي بديعي أبجي بها محمدي. والختم لي بالحسنى والجمع لي بالحسنى لدى المقام الأسنى مع الرفيق الأبدل. تادات الربيع بالمنطق البديع أبجي بها وكلنا واليا وناصرا حافيا لدى التشيغاوية بجاه عبدك العلي. ربيعي بمرأة الشافعي بالمنطق البديع أجبها. صلى وسلم الإله عليه أفضل الصلاة ما دام كونه إله بأبد أزلي. تاجت بمرأة الشافعي بالمنطق البديع أجبها محمد وآله وصحبه وزوجه وحزبه وكل آل حبه مع السلام الأكمل. بمرأة الشافعي بالمنطق البديع أجبها محمد. سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ورسولنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن صحابة رسول الله وعن مولانا أبي العباس وعن خليفته وسائر أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أينما كانوا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A cikin yardan Ubangiji, kamar yadda muka sani, a dukkanin rana irin ta yau, ranar Juma'a, a wannan zawiya namu na Maulanmu Sheikh Ado Musa radiyallahu ta'ala anhu, mukan gabatar da karatu game da littafin nan na Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, wanda wannan littafi da muke karantarwa yana tattaunawa ne game da kaza na karatuttuka, wanda wannan karatu abin da ya shafi karantarwa da neman ilimi da muhimmancinsa. To yau ma cikin yardan Ubangiji za mu ci gaba da wannan karatun, duk da cewa an ce sawun giwa ya take na raƙumi, wannan kuma sawun mala'iku ne take fuka-fikin sauro, domin ana maganar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ainul ilimi. Duk wani ilimi a bayan Annabi Muhammadu yake. To yau ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, ranar da bamu da wani rana kaman sa, shi yasa muka rera tahni'a a yanda Maulan mu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu ya koyar da masoya annabi, shine idan wannan wata ya shigo za mu yi ta yaban annabi da kirari har izuwa wannan kwanakin ya cika, da wannan uslubi na Baddu ibn Sidin, Allah ya kara masa yarda, al'alawi, wanda wannan kasida na tahni'a ba abin da ke cikin saface murna da farin ciki da samun annabi Muhammadu. Kuma wannan murnan abu ne wanda ba za mu daina ba ila yawmil qiyamati. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa mana wannan murnan da muke yi. Mun faɗa ma wanda suke bakin ciki, wallahi ku yi haƙuri, ba za mu ji tausayin ku ba, za mu yi ta farin ciki. Ko da mutum na gadon asibiti ne ce in dai farin cikin mu dai sa mutu, sai dai mutu, domin a hasiduhu mut inna aishaka an kado. Tarihi ya tabbatar da cewa duk makiya annabi ciwon zuciya ne ke kashe su. Kawai mutum yana tsaye ya ji puf ya fashe, damuwa kawai ya dame shi. Kuma da ya sani ma da bai mutu ba, dan ya je lahira nan dai ga bala'i. Sai da a lahira ne ake ainihin tarzoman, nan ne zaka ga ainihin gumurzun, nan ne zaka kuma ainihin girmamawa da bajjalawa da azzamawa da sharrafawa da azzaza da Allah zai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saka muna godiya wa Allah ga nan baki daga waje daban-daban da iyayenmu a wannan waje da kuma manyan malamai, musamman matasa masu karantarwa, kuma duka ana tare a wannan waje domin nishaɗantuwa da yabon annabi Muhammadu. To mun so a ce ko da mu yi amfani da wannan daman mu karanci fassaran baiti biyu daga cikin baitocin da muka karanta na tahni'a, amma za mu tafi kai tsaye zuwa ga littafin da muke karantawa. In ya so mun yi karatu ɗan kaɗan sai mu ga me ya kamata mu ƙara a kai. Allah ba mu nasara. A yau karatunmu na 10, kuma a wannan rana rana ne da ya bambanta da dukkanin ranakun maulidinmu. Ta yi ba zai sake zagowa makamancin wannan ba face a duniya duk mai numfashi ya mutu. Yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 1500 cif. Annabi ya shekara 53 a garin Makka kafin hijira. Bayan nan kuma manzon Allah ya hijira ya shiga garin Madina, wanda a wannan lokacin manzon Allah ya shekara 10. Shekara nawa kenan? Shekara 63. To daga lokacin shekara 10 na, daga wannan shekaran farko da annabi ya shiga garin Makka ran hijira, aka fara lissafin kwanakin hijira. Yau ake cewa hijira na 1447. 1447. To 47 ɗin nan sai ka ɗauko uku ka saka akan 47. Uku da kan 53 ɗin nan nawa da ya baka? 1450. Ko? To sai ka sake ɗauko wannan 50 ɗin kuma ka ɗaura ta zai baka nawa? 1500, 1500 cif. Domin wasu suna ta tambaya na, yaya aka yi ne abin ya zama haka, yaya aka yi? Sun dana cewa annabi da ya cika shekara 1500 cif a duniya, ya cika, ba wai zai cika ba, ya cika. Da aiko manzan Allah da haihuwarsa zuwa yau shekara 1500. Shi ne kaɗai annabin da Allah ya ma wannan baiwan. Wannan ma mu'jizan annabi Muhammadu ne. Sanin lokacin da aka haife shi, sanin ranar da aka haife shi, sanin garin da aka haife shi, sanin kalan abincin da yake ci, sanin irin takun kafarsa, sanin irin launin kayansa, sanin irin abokansa, sanin komai Allah sai da ya bayyana shi a faifai. Don Allah yana so a san manzo Allah. Amma ka gaya min wani annabi ne za a tambaye sa? A tambaye kan wani annabi babu.
Shi kanshi mu kiyaye cewa yau annabi ya shekara 1500 cir a duniya. Akwai malaman da za su baka sakannin da yayi da mintuna da yayi da adadin juma'an da aka yi gabaki ɗaya. Wannan mu'jizan manzon Allah ne. Kuma yadda abin ya faru, Allah ya yi haka ne don a karanta shi, domin shi ne littafin da za a karanta. Annabi shi ne littafi da za a karanta shi. Duk wani abin da za a zo da shi babu kamar annabi Muhammad. Qur'ani mun karɓe sa ne saboda yana tare da manzon Allah. Amma shin a Musailamatul Kazzab bai da wani shi ma Qur'anin ba? Me yasa mun karɓa ba? Sai da ba da annabi muka gan shi da shi ba. Amma wanda muka gani da annabi sai muka karɓa. To shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yanda za ku gane cika wannan shekarun, abin da yasa ake cewa annabi ya cika shekara 1500 cif a yau a duniya, wanda wannan da yawa mutane suna ta tambaya, yaya aka yi haka, yaya aka yi haka? Saboda sun ji an ce hijira arba'in da 1447, su kuma sun ji ana cewa annabi yau ya cika shekara 1500 cif, yaya aka yi? To yanda za a yi shine kawai za ka ce manzo Allah ya shekara 53 a garin Makka kafin ya yi hijira. Tukun ya zo Madina ya shekara 10 ya rasu, sai zama annabi ya rayu nawa? Shekara 63 cir. Wanda wannan adadin shekara 53 shine Ahmadu. Sannan kuma ya ƙara 10 ya zama ya cika shekaru nasa na risala, manzo Allah ya bar duniya shine 63. To idan ka zo da ka yi lissafi sai ka cire 10 na Makka, ai na Madina, ɗauka 53 na Makka ajiye shi a gefe, ƙirga lissafin hijira. Yau hijira muna 1447. To sai ka ɗauko uku na kan garin Makka ɗin nan, 50 ɗin nan, in ka ɗaura dai baka 50, ya baka nawa kenan? 1450. In ka ɗauko sauran 50 ɗin da ka jingina ka ɗaura sai baka 1500 cif. Allah ya ƙara annabi da wasila, ya ƙara masa fadila. Manzo Allah yana nan a tare da mu, ya zo shi kaman yanzu ne muke tare da shi, ba abu nasa da ya lalace. Duk abin da ya saita har ya mulki mata a saita zai tafi. Ba abin da annabi ya saita wanda Allah zai lalata shi. Shi yasa yake cewa wa anal aqibu wa anal mahi, shine zai shafe komai bayan shi, ko babu wanda zai biyo bayan shi. Shine al-muqaffa al-amin. Allah ya gara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. To idan mun kula da wannan abun yan uwa, za mu fahimci cewa mu'jiza ne na manzon Allah a san ranakunsa da kwanakinsa da sakonninsa. Wannan mu'jiza ne na annabi Muhammadu. Kuma shi yasa Allah mai da shi makaranta. Duk wanda kaga ya sallah waye kwaikwaya? Annabi Muhammadu. Duk wanda kaga yayi karatu waye kwaikwaya? Annabi Muhammadu. Wanda kaga ko me kai, hatta tafiya in ya zama karɓaɓɓe wajen Allah sai ka kwaikwaya annabi Muhammadu, don ya zama shine role model na halitta gabaki ɗaya. To Allah ya ƙara wa manzo Allah wasila da fadila. Karatun da muka tsaya akai mun yi bayani ne akan abin da ya shafi ilimi, akan cewa duk mai son karatu sai ya ɗauki wasu ɗabi'u wanda zai jure musu kuma zai sha wahala a kansu. Wannan ɗabi'an na farko shine haƙuri. Duk wanda yake son karatu biyar da haƙuri to ba zai taɓa yin karatu ba. Sai ya yi gab zai samu sai ya tsallake ilimin ya bar ladansa. Domin shi haƙuri dama in an ba mutum haƙuri an ba shi riba akan duk abin da ya sa a gabansa. Ba abin da yake karya ɗalibin ilimi kamar rashin haƙuri. Shi yasa maganan nan na hikima daga bakin al'imamu Ali alaihi salam, wanda wannan hikiman idan har kana da ɗa da kaga ya fara wayo kana so ya yi karatu, to ka zaunar da shi ka karanta masa wannan hikima. In dai ya ji wannan zai wahala bai dawo da abin da kake neman ya zo da shi da ƙari ba. Shine wannan baitin nasa, akhilan tanalal ilma illa bi sittatin sa'umbika min ta'wiliha bi bayani zuka'un wa hirsun wa istibarun wa bulgatun wa irshadu ustadin wa tulu zamani. Imam Ali yana faɗi yana cewa duk mai neman ilimi bai isa ya samu ilimi ba sai da abubuwa guda shida. Yace kuma ina abubuwan kai haƙuri zan maka bayanin su. Na farko shine zuka'un, ka zama mutum mai kaifin ƙwaƙwalwa, kar ka zama dolo. Mutum mai kaifin ƙwaƙwalwa, domin dolo ba zai karatu ba. Wasdibarun nabi, ka zama mai haƙuri, za ka jure yunwa, za ka juri wulakanci, za ka juri Kau da kanka dan kana zaune lokacin karatu zaka lokacin wasa ne. Lokacin da za mu yi karatu haka lokacin za mu gani wasu su kuma suna nan suna ta ƙwallo. Lokacin yaro shi ya fi son wannan ƙwallon, na fi ganin mai ƙwallon na yana jin daɗi, sai kai kana ganin an takura ka ne. Da an fara zaman karatun dare kai ka fara gyangyaɗin shedan, sai ne yasa baka so. Shine to wa hirsun zuka'un wa hirsun. Na farko kwaɗayin ilimi, ai na farko zuka kaifin ƙwaƙwalwa, na biyu ko mene hirsun kwaɗayi, sai kana son ilimin. Duk baiwan mutum da kwakwalwansa in bai so ba zai gane ba. Sai ka ga mutum ɗan baiwa ne, natural ɗan baiwa, amma baiwansa ya koma amfani a yahu. Ya zai damfari wannan, ya zai yi shirya ta'addanci, ya zai shirya sata, dabara. Ba ɓarawo sai mai basira. Duk wani ɗan damfara yana da mugun basira, amma bai amfani da wannan basirar ba ne. Duk wanda zai iya shirya makirci yana da basira, bai amfani da basiran ba ne ta abin da ya kamata ya amfani. Da a ce za ka ɗauki basiran ka juyar da ita ta hanya mai kyau, da zai amfane ka. Ashe ɗan adam yana da baiwa, ba ta kunnuwa ne sai in ya kunna wannan baiwan. Shi yasa ya ce zaka'un wa hirsun, akwai kwaɗayin ilimin, wastibarun sai haƙuri. Dole mutum yana neman ilimi sai ya haƙuri, ko ba ilimi ba komai ana nema sai da haƙuri. Wa bulghatun, sannan kuma na huɗu shine neman guzuri. Bayan da za a yi mutum zai ce zai karatu ba tare da guzuri ba, ba tare da komai ba, kawai shikenan zai fada da kaka kuma ya shiga ya fito, ba zai yi ba. Musamman wannan zamanin namu da ya zamto komai sai ka biya, komai komai sai ka biya. To zaka'un wa hirsun wasu dabarun wa bulgatun, da yawa akwai 'ya'yan da suke da basira, amma kasancewan ba su samu gata ba sai su tashi a rashin fahimta. Wa irshadu ustazin, na kuma biyar shine ka samu malami mai muhimmanci, mai amana, wanda ya san yanda za ka je kuma zai kai ka, zai karantar da kai abin da shi kake nema. Wa tulu zamani, sai ka samu nisan kwana, domin duk wani abin da babu rai ba zai yi ba. To rai yana daga cikin abin da zai karfafe ka ka sami ilimi. Allah ya taimake mu. To wayannan yana daga cikin abin da yasa al-Imam Shafi yake cewa ya ishi ilimi falala da daraja idan mutum ko da jahili ne ya ji an ce ai wani ya san kaza, ko bai sani ba sai ya ji daɗi. Kuma komin mutuncin mutum aka ce masa ai wannan ka ai jahili ne bai san ka, sai ka ga ransa ya ɓaci. Kowa yana neman ya ja ilimi a jikinsa, da jahili da malami, da kaskantaccen mutum da madaukakin mutum. To ashe dole mu tashi mu nemi ilimin nan domin ya zamto ya amfane mu. Allah ya taimake mu. A me ɗaya daga cikin manyan malamai na cewa ma ahsana al-ilma wal Mahmud man aqala wa aqbaha al-jahla wal madhmum man jahila. Yana cewa ma dalla da abin da yasa ilimi ya zama abu ne mai kyau, wal Mahmud man aqala, sannan kuma al Mahmud wanda yake man aqala, wanda ya hankali, mal mahmudu shine abun yabo. Wa aqbaha al jahla ma yayi muni, abin da yasa jahilci, munin jahilci yayi muni. Wal mazmum man jahila, wanda kaga an zarge shi shine wanda ya jahilci jahilci, ya jahilci jahilci ya zama jahili, to wannan abin zargi ne. In kaga ana yaban mutum to wannan masani ne. Allah ya taimake mu. Falaysa yasluhu nutqul mar'i fi jadalin wal jahlu yufsiduhu yawman idza su'ila wal ilmu ashrafu shay'in nalahu rajulun man lam yakun fihi ilmun lam yakun rajula ta'allam al ilma wa amal ya ukhayya bihi fal ilmu zainun liman bil ilmi kad amila. Ya ci gaba da cewa falaysa yasluhu nutqul mar'i fi jadalin, maganan da mutum zai ta yi a cikin musu yayi ta kaiwa wallahi kaza wallahi kaza, ba shi da amfani. Wal jahlu yufsiduhu, dan jahilci duk irin abin da zaka tattauna kai bata abin yake, gwamma ishiru. Yanzu a zo a ce ba a san waje ba, yanzu kawai a ce an bata, sai wani wanda bai sani ba sai a ce wai kuma shi zai muku kwatance ku fita, zai ƙara hurga ku cikin halaka ne. Shi yasa to wanda bai sani ba gwargwadon yin shishiginsa gwargwadon ƙara lalata abin. Wal jahlu yufsiduhu yawman idza su'ila, in an tambayi jahili akan abu lalata abu yake ba gyara shi yake. Wal ilmu ashrafu shay'in nalahu rajulun, duk abin da mutum da ya samu ba abin da ya kai ilimi daraja. Man lam yakun fihi ilmun lam yakun rajulan, duk wanda bai da ilimi da zai tafiyar da rayuwa ya gane addini, to wannan ba mutumin kirki ba ne. Ta'allami ilma, ka koyi karatu, wa amal, kuma kai aiki da shi. Ya ukhayya, ya kai dan uwana, bihi da abin da ka kora. Fal ilmu ghainun, ilimi ado ne, Liman bil ilmi kad amila, amma ga wanda yayi aiki da ilimin nasa. Su abinda malamai suka tafi akai cewa shine ilimi yana da wahalan samuwa, amma aiki da ilimin ya fi ilimi wahalan samuwa. Ilimi ba yana da wahalan samuwa, amma kai aiki da ilimin ya fi wahala. Shi kuma tsoron Allah a cikin aikin ya fi wahala akan yin aikin. Za ka iya kai aikin amma babu tsoron Allah. Shi kuma Ubangiji ya karɓa aikin ya fi wahala akan tsoron Allah, domin karɓan ne Allah zai sa ya hurga maka tsoron Allah, ya baka ikon aikin, kuma sai sanar da kai abin. Saka mutum waina abubuwa ne wayanda ana ganin su kama abubuwa ƙananu ne, ilimi yana da wahalan gaske. Amma abin da ya fi ilimi wahala, ‘yan uwa, abin da ya fi ilimi wahala shine aiki da ilimin, aiki da ilimi. Shi kuma abin da ya fi aiki da ilimi wahala shine sa ikhlasi a ciki, kai dan Allah. Shi kuma abin da ya fi ikhlasi shine Allah ya karɓa, don zaka iya duk abin da ya ga dama kai Allah ya ki karɓa. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Shi ya ga dama yake karɓa, in ya ga dama sai ya ki karɓa. Allah ya taimake mu. A ɗaya daga cikin manyan malamai, Abin Nasir Al-Mikali, yana cewa wa idal karimu madawa wallahu umrahu kafala thana'u lahu bi umrin Thani. Idan ɗaya daga cikin manyan bayan Allah wanda ya tsaya ya hidimtuwa ilimi ya ƙara rayuwarsa, misali ya shekara 50, ya ce to bayan ya rasu ilimi kuma zai ƙara mai wasu adadin shekarun da suka fi wa'innan shekarun yawa. Idan ka sami bayan rasuwar mutum, sai a yi ta bayaninsa, a yi ta faɗin iliminsa, a yi ta faɗin labarinsa. Yanzu har yau sahabban Annabi ana hiransu, kaga ilimi ya raya su zuwa wannan zamanin. Har yau malamanmu da jagororinmu ana hiransu, tabi'ai, ilimi ya raya su zuwa wannan zamanin. Kuma wannan ne da ga koyaushe kamar rayuwansu yana nan a lokacin da suke da rai, sai da shi ilimi yana raya mutum bayan mutuwarsa. Allah ya taimake mu. A Ibn Sayyid yana cewa akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta at-turabi ramimu wa dhul jahli maytun wa yamshi ala thara yu'addu min al-ahya'i wa huwa adimu. Yace akhul ilmi, kaga mai ilimi, hayyun ba'da mautihi, ko ya mutu ya da rai, wa ausalu, lokacin gaban jikinsa, ramimu, sun rididdige, ta tattura da ƙarƙashin turbayan kasa. Wazul jahili, amma kaga jahili, maitun, gawa ne shi, mutacce ne, wa huwa yamshi ala thara, ko da yana tafiya akan doron kasa amma gawa ne shi, mutacce ne. Yu'addu min al-ahya'i wa huwa adimu. Ana dai cewa wane yana nan ne, amma tuntuni ya mutu. Duk wanda bai zamo yayi idafan wani abu wa al'ummansa ba, wannan ya kashe kansa. Mutum ya zamto rayayye bayan mutuwarsa, to sai in ya rabar da wani alkhairi a lokacin da yake tare da al'ummansa. ذهب الذين يعاش في أكنافهم وبكيت في خلف كجلد الأترب أما الخيام فإنها كخيامهم وأرى نساء الحي غير نسائها. Duka dai ga waƙoƙi da dama wanda ya dinga kawo su, duka suna karantar da mutane akan wato ilimi. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za mu tsaya a wannan waje kamar yadda muka faɗa. Za mu raira baitin nan guda biyu na tahni'a da su da aka bamu, to za mu fassara shi, kasancewan yau rana ne na murna, rana ne na farin ciki, kuma za mu nemi lokaci kamar yadda wancan shekaran Allah ya ji kan Sheikh Ibrahim Khalil, wanda ya daga cikin wanda lokacin a irin kyakkyawan niyyarsa ya so Allah ya ja rayuwarsa a lokacin, ya ce yana roƙon duk taronsa in mun zo mu fassara wannan littafin har mu sauƙi a ƙasidar tahni'a na murna da samun Annabi Muhammad. Kuma mun fara yi, mun ɗan yi nisa, mun yi zama har kusan uku zance, mun yi a Nasarawa, mun yi a GRA, mun sake a Nasarawa, sai kuma Allah subhanahu wataala ya masa rasuwa, mun yi a Kobi ma. To amma abin da ke cikinsa shi wani littafi na tahni'a da ake yawan karantawa, kasidu ne wanda suke cikinsa da ɗan yawa da dama. Domin kasida na farko ita ce kasidan min qabliha. Yana da kyau mu san wannan kasida tahni'a meye da me a cikinsa. Shi wannan min qabliha din Kasida ne na sahabin Annabi Muhammadu, shi sai na Abdullahi ibn Abbas, wanda ta Ibn Kathir ya tabbatar da wannan. Wasu kuma suna ganin kaman wani abu ne na daban. Hatta Ibn Abbas ya tabbatar da wannan kasida, Ibn Kathir ya tabbatar da wannan kasida na Abdullahi ibn Abbas. Saka an rera ta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi ya ji da kunnansa. Min qabli hadibta fi dhilalin wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqa waraqu thumma ahbatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu bal nutfatun tarkabu safina wa qad aljama nasaran wa ahlahu algharaqu. Wannan kasidar ita ce kasidar farko na sahabin Annabi Muhammad sayyidina Abdullahi bin Abbas. Sannan kasidan biyu shine an haɗa ta da wasu kasida na sayyidina Hassan ibn Sabit radiyallahu anhu, inna rasula la sayfun la nurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu, wanda yana cikin wayannan baidoci wa abyadu yastasqal gaba bi wajhihi simalul yatama ismatu lil aramili. An haɗa ta kuma da kasidan nan na sayyidina Abi Talib alaihi salam. Abi Talib babban manzan Allah, mahaifin Imam Ali alaihi salam. Ashe idan mun kula ba surutun banza bane, a maganganu ne zababbu daga manyan bayan Allah, yardaddun Allah. Bayan nan ne akwai baitin nan na Hassan ibn Sabit irin wadammal ila husman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu, ko yanda yake cewa wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fazul arshi mahmudun wa haza Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ma baituttuka ne na Hassan ibn Sabit radiyallahu anhu. Bayan su a ciki ya kawo batun mai alburda, wanda yana faɗin cewa munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husni fihi ghairu munqasimi, ko wanda shi ma wannan baitoci na mai alburda, Allah ya kara masa yarda, al-Imam al-Busiri radiyallahu anhu, wanda har ya kai ga fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim, zuwa baitocin Shehu radiyallahu anhu, man zallazi ma sa'aqat wa man lahu al-husna faqat Muhammadun al-hadi alladhi alaihi Jibril habab. To wannan dukkaninsu wato kasidu ne na manyan mazajen musulunci, wanda suna daga cikin wanda suka aka haɗa wannan littafi na tahani'a da ke cikinsa. To bayan wannan akwai kasidan nan ta Baddu ibn Sirin, ɗaya daga cikin manyan jagorori shugabannin sharifai, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci yaban da yayi wa manzon Allah da alfahari da samun Annabi Muhammadu, da kirari da tawassuli da samuwar manzon Allah, da faɗin ajaibu na malakutu da abubuwan da suka faru na hadara da tajallin zatin Ubangiji a lokacin da aka haihuwar Annabi Muhammadu. Shine ya fara da ita: ya rabbana salli ala khairil anami man ala ala samawati al-ula bi izni rabbil ali tanatur بمدات الشافعي بالمنطق البديع حبيب يا محمد. To wannan kasida na tahani'a kasida ne wanda ta ɗauke balaga na ilimi, kuma ta ƙunshi hadisan Annabi Muhammadu ne, musamman hadisin nan wanda Al-Hafiz Abu Nu'aym Al-Asbahani ya kawo a cikin Dalailun Nubuwa, da aka rawaito daga bakin mahaifiyar Annabi Muhammadu, da irin abubuwan da ta gani, wanda duk yawa wasu suna ji ana karanta suna ce in ƙarya ne, ƙarya ne. Littafin ya fi shekara 1000, ba wai a wannan littafin aka ɗauko shi ba. Irin su abubuwan da suke cikin Alfaidul Ahmadi, idan da a ce da a yi takhrijin su, za ka gani suna nan a littattafai ne na shekaru shu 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 can can, kuma an ɗauko labarin ne daga bakin mahaifiyar Annabi Muhammadu, kuma wanda ya ɗauko shi kuma ƙanin mahaifin Annabi ne, Sayyidina Abbasu. Kaga labarin cikin gida ne. Bayan shi kuma sai ɗansa kuma Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin. Bayan shi kuma sai ya taho silsila har ya taho kan malamai rijalus sanadi suka kawo shi. In ko ka ɗauke wannan, akwai ruwayoyin da shi kuma ba daga bakin Sayyidatuna Amina ba ne, A an samu ruwayoyi ne daga bakin Ashafa Ummu Abdurrahman bin Auf, wanda Ashafa ita ce wato ingozo mana haihuwar manzo Allah, wato a matan da suke da rai ita ce na farkon da ta isa kan Sayyidatuna Amina. Domin lokacin da Allah subhanahu wataala yayi niyyar sako wannan sirrin zuwa duniya, da wannan haske mudlaki mujarradi zai zo duniya, Allah sai ya kau da dukkanin hankalin halitta a wannan wajen. Sai da tuna Amina tana nan a gidan Shi'ib Bani Hashim. Wannan Shi'ib Bani Hashim din idan ka je gida ga dutse ne kan takaryar dutse, dutse ne mai ma'anan dutse, waje ne wanda kai ka san cewa ko nukiliya ake so a yi a wajen an shirya masa. Amma don Allah isar da sirri, wal jibala autada, dama duwar watsu ne wannan su zamto su ne turken duniya, to sun zama turke ne na karɓan sayyidina Rasulullahi. Sai sirrin ba ƙaramin sirri ba ne. Duk gidan sai ya zama babu kowa. Su sai na Abi Talib, Abdul Muttalib da saura duk sun tafi suna nan a bautan Allah jikin ɗakin Ka'aba. Tukunna sai kawai ta ji alamun cikin ya motsa. Ita kuma ta ce bata ji irin yadda ake ji ba, yadda wata mace za ta ce ta ji ciki na yana motsi, a'a ba haka ba ne ita nata. Ita abu ɗaya ne ta gane cewa sirrin da ke tare da ita zai fita. Kawai wani irin ƙarfin gumi ne ta ji ya tsatsafo a jikinta. Ta ji irin gumin, in ta ɗanɗani wannan gumin sai ta ji ya fi turaren miski ƙanshi. Ƙamshi ya baibaye sai tuna Amina alaihi salam. To a nan ne ta gane cewa yau wannan hasken yana shirin tahowa. To sai tuna a Shafa ita bayan an yi haihuwa, taurari sun sauko, mala'iku sun gama dabdala, mata yanda aka shirya su zo su karɓi annabi sun zo su, ya zo a wanke da yankakken cibi, ya zo a cikin sutura, ya zo da kaciyarsa, ya zo shi da tozalinsa sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ya zo da kabbara da sujjada yana godiya wa Allah. To sai tuna ita a Shafa sai ga ta shigo gidan. Amma lokacin ta ce na shigo na samu wato taurari ne ƙasa ƙasa ƙasa, har ina tsuguna don kasa taɓa kaina. Inda kun san meye ne sirrin, abin tsoro ne. Tauraro fa ko wanda ɗaya ya fi duniya so 100,000, wani ɗaya ya fi duniya so miliyan, wani ya fi duniya so biliyan. Amma duk wannan taurarin Allah ya sauko su a masala su su zo ƙasa domin shugaban haske zai zo. Ga nurul anwar zai zo annabi Muhammadu. Kuma annabin ya zo shi da manzo Allah ya sauko, ta ce wallahi ina tsugunawa ina tsammanin tauraron zai taɓa kaina, shi yasa nake tsugunawa. A haka da rarrafe na shiga gidan manzo Allah. Kawai ta je ta ga tsarki ne kawai. To wannan shine haihuwar annabi Muhammadu. Kuma su aka ebo ruwayoyin bakin su. To sai kuma irin ruwayoyin da aka samu ruwayan gama gari, ma'ana labarin da ya fi ƙarfin kunne, ruwaya mutawatira. Duk malamai da mutanen garin Makka ko dabba ne ya haddace cewa ranar da aka haifi annabi Muhammadu an ga abin mamaki. Shi yasa hatta Yahudawa sun riƙe labari, kowa ya riƙe labari. Irin su tuna Aisha alaiha salam, ita ma tana da ruwaya na mu'jizozin da suka faru da irhasatu a ranar haihuwar manzan Allah, da irin su kissan Rahib da kissan Isa da waye da waye da waye, wanda za mu ga duka wannan an samo su daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wayannan idan mun bi su ne aka tara su aka waƙe a wannan wajen. Ba jahilci ba ne da wasu suke tunanin kawai waƙa ake yi. Daga an ce ban annabi ya ce abin da waƙe ake yi, amma kuma idan za a da yanzu za mu zauna a nan sai mu ba da sifika wani ya fara yaban Sayyidina Umar, shikenan sai a wannan addini ne, Allah ya saka muku da alkhairi, ana yaban Sayyidina Umar. Ko a fara yaban sayyidina Abubakar, ya ce a wannan addini ne. To wai meye ne matsalan ku da annabi ne? Me annabi ya muku? Wayannan Abubakar da Umar ba su zama wani abu ba sai albarkacin manzan Allah. Ba su da komai. Imam Ali, Sayyidina Uthman ba su da wani abu sai albarkacin manzan Allah. Sai tuna Fatima, sai tuna Khadija, sai tuna Aisha, dukkan madadin Annabi Muhammadu.
Annabawan ma sun samu ne da sirrin manzan Allah, don Allah ya gaya mana da ba su sa hannu akan damu bi shi ba da ban ba su annabta ba. Amma yau he gashi shi shugaban idan har an yabe shi sai ku yi bakin ciki, in kuma an bana yaban wani kuma ran ku ya ɓaci, a yi ku dinga murna. Ku auna ku gani, mutanen nan suna yaƙi da maulidin Annabi Muhammadu. Me maulidi? An ce hanyar karantar da mutane san manzan Allah ne. Sai ce maka to ai tunda ibada ne mu ba za mu yi ba. Sannan kuma sun kirkiri makon sahabbai, da su ɗauko sahabi ana su yi bayanin sa su ma irin yadda za a yi taron maulidi, yadda zan zo in zauna ko wani malami ya zo ya zauna ko wani ya zo ya zauna ya karantar da mutane, to haka su ma za su zo su zauna su karantar da tarihin wani sahabi. Idan an tashi sai a wannan ai makon sahabbai ne, wannan ba ku ji ai ba maulidi sunan shi ba, makon sahabbai. Da Allah akwai makon sahabbai a Alƙur'ani? Akwai shi a hadisi? Idan an ce annabi ne ya ce a kun fi wai wani malami ina ji wani yana auna tunani na jahilai, wai yana cewa to idan har ka ce maulidi, me dalilin maulidi? Dan san annabi ne. Yace duk mun yadda, duk mun yadda ana maulidi dan san annabi ne. Wai shi irin ya iya kama barawo din. Sai ce to dalili kuwa maulidi kan gaskiya dan san annabi ne, amma tambaya da zama maka, shin akwai san annabi a zamanin annabi? Ka ce eh. Dole kai ma zaka ce eh, tunda ni ma na yadda so ɗaya, ka yadda so ɗaya. Ka gane ko? Su a tunaninsu wai yanda suka tsara haka zaka faɗa. Wasu ya ce to tambayan da za mu maka shine, a zamanin annabi ba san annabi? Zaka ce akwai. Sai a ce to wani hanya annabi yayi dan koya wa mutane san sa? Ko ka fi annabi wayewa ne da zaka kirkiro maulidi? Ko ka fi sahabbai kai wayewa ne da zaka kirkiro maulidi? Ko ka fi waye? Ya dinga maka wannan tambayoyin. Kaga lokaci ka ce to mu koma kan sunna wajen koyar da san manzon Allah. Kaga sai ka ce eh gaskiya ya kure ka. Alhalin abun ba haka ba ne, jahilci ne kawai, biki jahilci. Abu ɗaya ne shikenan hin maka shiru. Ah, dama ashe a tunda akwai son annabi a zamanin annabi, yanda annabi ya karantar, annabi bai tara mutane ba, manzo Allah ya tara mutane. Annabi bai ciyar da mutane ba, ya ciyar da su. Ba a yabe annabi ba, an yabe shi. To me laifin mu? Duk mun yi abin da annabi ya yi a zamanin sa. To amma shikenan zai ce maka ai ba irin yanda kuka yi ba ne, to kar mu ja. Sai ma tambayoyi, wai a zamanin annabi babu sallah ne? Akwai ko? A ina ake sallah? A masallaci. To a masallaci me yasa kai masallacin ka ka mata fanka, ka mata AC, ka mata kafet, ka mata wanda karatu a malikanci sallah akan taburma ma makaruhi ne, balle akan wai AC, balle akan tiles makaruhi ne. Annabi bai san da wannan ba. Balle kuma ka zo ka yi gini, ka yi kaza, ka saka wayarin, ka saka sifika. Sai ka ce wai shin da ba masallaci a zamanin annabi ne? Akwai mana. To in haka ne ka rushe wannan, mu ebo yashi mu zuba a ciki, a cire kofofin ka ya zama kawai masallacin ka karnuka za su iya shiga su wuce. Sai ka ce a to ai ni ban ce addini ba ne. A ai dama masallaci ba addini ba ne, coci ne kenan. Haka aikin hajji, babu aikin hajji a zamanin annabi ne? Akwai aikin hajji a zamanin manzo Allah. Amma aikin hajji a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah da mai annabi yake zuwa aikin hajji? Raƙumi ko jaki ko kuma doki wanda suke bin annabi. To alhamdulillah. To malam babu aikin hajji ne a zamanin annabi? Akwai wallahi, alhamdulillah akwai. To alhamdulillah, masha Allah. To tunda akwai aikin hajji a zamanin manzo Allah, yaya annabi yayi? Tun daga Makka adadin kwanakin da manzo Allah yayi, duk inda annabi ya tashi ya tsaya a hajjatul wada'i da aka rawaito shi. Ya tsaya a nan, ya kwan a nan, ya sha ruwa a nan, ya wuce nan, duk sai da aka rawaito. Kasan annabi sallallahu alaihi wasallama CCTV na Ubangiji yana kansa ne. Amma abin da zai baku mamaki, yau ustazu zai tashi daga nan ya san fa annabi a raƙumi ya je, sai ya wuf kawai sai ya je biya kuɗi, wai a ɗauke shi a jirgi, a mai biza. Annabi bai yi biza ba, a mai fasfo manzo Allah bai yi ba, ba sahabin da yi ba, tabi'in da yi. Kuma waye hana? Idan da zaka ce a to ai yanzu aikin hajji ba zai yi ba ne, ba raƙumi ne. Ga kasuwar raƙumai, ga kasuwar jakai, ababa ba ya fi kuɗin da kake kashewa. Ga kasuwan dawakai, je ka sai doki ka bi sunna mana, sai ka hau doki ka bi sunna. Na wani malami ya ce mu lokacin mun je a jirgi ya kai so 40 muna dawowa baka isa ba. Amma me yasa wannan bai zama shi ba ibada ne? Yanzu shi kenan in ya ce maka ba ibada ba ne, to tambaya ɗaya, duk wanda ya biya ma kuɗin aikin hajji ka tafi ba shi da lada, domin jirgi ka hau, kuma jirgi ba ibada ba ne.
Jahilci ake shigarwa mutane. Wa ma la yutimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abin da wajibi ba zai ba sai da shi ba, shi ma ya zama wajibi. Yanzu wajibi ne ka biya kuɗi ka yi passport, wajibi ne ka hau jirgi. A zamanin Annabi ba a karanta da Qur'ani ne? Ana karanta da Alqur'ani. Amma ga ya mana waye ya je rubuto Qur'ani a zamanin Annabi sukutum ya mata wasali da ɗigo da ya ba wa ɗansa ya ce karanta? Ina islamiyan zamanin Annabi? Wata makaranta aka ce wannan islamiya ne? Waye principal ɗinta? Waye mai gadinta? Waye ne prefect ɗinta? Waye ne mai buga ƙararrawa? Me kalan uniform ɗinta? Me bajinta? Me darussan da ake karantarwa? Wa'innan ina suke? Duk wa'innan babu su. Amma su saboda da aka samu kuɗi ka yadda da wannan. To maulidin ma albishirinku, idan kuɗi ya shiga maulidi wallahi sun ƙwace a hannunmu. Dan dai kawai suna kin Annabi ne. Amma a yanzu haka sun fi mu ribatan maulidi a gwamnatance. Duk abin da 'yan siyasa suke bara suna maulidi sai ya bi ta aljihunsu sun kankare shi, wanda za ba wa al'umma ne mu 'yan maulidi muke karɓa. Lokacin da gwamnatin Bauchi a mulkin Isa Yuguda ta muhimmanta maulidi, ta muhimmanta maulidi sosai. Dan a Bauchi a mulkin Isa Yuguda an muhimmanta maulidi, sai da ya zamto babu wani gidan da ake maulidi ko ƙungiyar da ake maulidi wanda ba a kawo musu shanu ne, raƙum, jarkokin menene, buhun shinkafa nawa ne, 40 ne, haka ake, 50, 100 kawai haka ake. Sai da hidimar da ake a maulidin Annabi. Amma abin da zai baku mamaki, ƙarshe sai da wani daga cikin Wahabiya ya tashi ya yi huɗuba akan membari yana fushi kamar zai shaƙi gwamna. Ya mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah. Mu ahli sunna muna maulidi, ahli sunna muna maulidi, nasu maulidin na bid'a ne, amma mu barka jerin namu. Sayyidina Muhammad, shugaban mu Annabi Muhammadu, jabi addinin Islami, ya zo da addinin musulunci. Mauliduhu bi Makka, an haife shi a garin Makka. Wa ummuhu sayyidatuna Aminatu bintu Abi, mahaifiyansa Amina yar Wahab. Kai ko ya ce Allahu akbar, akai kabbara, ya ce to ga irin na maulidin mu ma a kawo mana namu abun tallafi. Har gwamna ya sauka ana ba su abin tallafi. Kuma har yanzu kwamitin da take kula da maulidi a Bauchi, wanda suke zuƙan abin su sha sigar, wallahi ba maulidi suke ba. Sai da lokacin muka tashi kaman za mu tankaɗe su, muka ji kawai mu zauna mu ba su, tunda wannan ba shine hadafin mu ba. Mu muna yin maulidin nan ne dan mu mu yi hidima da kuɗin mu da abin da Allah ya ba mu. Saka wannan tahni'atul rabi'i za mu samu lokaci na musamman, ba zan ja da ku ba, wanda za mu karanta mu fassara. Amma fassaran baitin yana cewa tahni'atul rabi'i, farin ciki da wannan lokaci na kaka. In an ce kaka shine bazara, to shine wato in an ce kaka arrabe ana nufin lokacin budewan dukkanin alkhairi. Al-imam al-Fakihani, wanda al-imam al-Alawi al-Maliki al-Makki al-Hasani ya kawo fassaran da malamai suka yi game da wa'innan watannin gabaki ɗaya da abin da Allah yake nufi da su. Amma da aka zo kan Rabiul Awwal sai aka ga yafi kowanne sirri, domin al-Muharram ga abin da Allah yake nufi da shi, in ka ɗauko Shawwal ga abin da yake nufi da shi, misali in ka ɗauko Ramadan lokaci ne na zafin rana da ƙone zuciya da shauransu. Amma da aka zo Rabi'u sai aka ce lokaci ne na fitowar yabanyan alkhairin zuciya, komai alheri ne zai taho. To komai ya buɗu ne a wannan Rabi'ul Awwal ɗin, shi yasa suke ce masa Rabi'ul Anwar, wato bazaran buɗewan haske na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ta hanya farin ciki ne da wannan wata na Arrabi'i bi midhati shafi'i, da irin bege da ake yi wa mai ceto Annabi Muhammadu, bil mantiqil badi'i, bayan da ake ce mandiki ko da sun ce bil mandiki ko bil mantiqil badi'i, da furuci wanda yake badi'i, ma'ana kyakkyawa, gwanin zance. Abgi biha, wannan lafuzan da wannan yaban da wannan tahani'an, me dalili? Ina neman mu'ammali, burina shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe yake faɗin cewa abgi bihal jam'a bihi, abin da nake nema in sadu da Annabi Muhammadu ko bi lahu mene yawman wane la qurbihi, ko da na yini ɗaya ne in sadu da manzo Allah, wane la qurbihi, in samu kusanci da Annabi Muhammadu, bi fadli hubbi rabbih, Don falalan san da shi annabi yake Ubangiji in ke so ya mun wannan kyauta. Wa man ridahu amali, wanda shi annabin nan yardansa shine burina, ni kawai annabi yadda da ni, wannan shine burinsa. Wannan kaga abin da ake nema, ba wai ana neman a tara dukiya ba ne ko a tara mukami ko wani abu. Mu masoya manzan Allah burin mu annabi ne. Wanda suke kin annabi su kuma burin su kin annabi ne, amma mu ne masoya annabi wallahi ba mu da wani buri sai annabi. Kuma wallahi ba ma yin maulidi don wani manufa face san manzan Allah. Kuma in kai ka cika makiyin annabi, zo ka ɗauki sifika ka rantse ka ce wallahi muna yin maulidi ne don kin annabi. Wanda suka yarda a duniya malaman su ne su Ibn Taymiyya, duk zagaye-zagayen dan waken da zai sai da ya dawo a cikin al-istiqama ya ce maulidi ba al-istiqama ba, a cikin littafinsa a Iqtida Usrat al-Mustaqim bi mukhalafati ashabil jahim ya ce maulidin nan ana yin shi ne don san manzon Allah da girmama annabi Muhammad. Ta ga ai wa shaida shahidun min ahliha wa shaida shahidun min bani Isra'ila ala mislihi, sun yi imani sun tabbatar cewa mu ɗin nan muna son annabi ne da shi. Saka maulidi ba wani abu a cikin sa san annabi, ba hadafinsa tara kuɗi ba ne, ba hadafinsa surutu ba ne ko na ba, muna son mu so annabi ne. Duk sanda muke annabin nan muna son mu so annabi, kuma duk sanda muke annabi nan muna so mu mutu da san manzon Allah. Shi yasa al-Imam al-Fazazi shi ma wannan maganan abagi bi hal jama'a bihi din, shi sai yake cewa wai yake cewa wa arju menene baitin sa na ƙarshe banda idza dinu lam yakmul fala kanat ad-dunya, yana cewa walau kuntu fi na'ash, ya ce ina son na sadu da manzo Allah ko da he an saka ni a makara ne, ni dai in hadda annabi Muhammad. Wani ya cewa zima'i abqahu raja'a liqa'i, ya ce kun ga wannan rayuwar da na saura ina yi, kun ga wannan rayuwar da na saura ina yi, zima'i kun gan shi sauran rayuwar nan, ya ce ba komai yasa ku ganin ina rai ba, ina tsammanin kaman zan iya sadu da manzon Allah ne. Shine malamai suke ce masa al-fatuhul akbar, sufaye suna ce wato buɗi mafi girma ka samu annabi Muhammad. To sai haka bayan wannan ya kare, to shine sai na Shehu radiyallahu anhu aslul usul sayyidi habibuna al-mubajjali. Kaji irin nauyin maganan ba. Ahlan bisharil maulidi zakkarna bil mahtidi aslul usul sayyidi habibina al-mubajjali. Wannan shi kuma Shehu Ibrahim sai yayi ta ya daura mashi sayyidi Baddu ibn Sidin, sai ya kara har ya tafi yana magana ƙarshen ta yake cewa waqshif li barham al hijab wa najjihi min al iqab wa ma lahu min as-sihab bil kamil al mukammili. To wannan ya cike ta kenan, ya cike da wani addu'a mai tasiri wanda yana da kyau ƴan uwa su tsaya su kai wannan addu'an, shine ya man azhara al jamila wa satara qabiha wa lam yu'akhiz bil jarira wa lam yahtik as-sitra ya azim al-afwi wa ya hasan at-tajawuzi ya mubdi'an bin ni'ami qabla istihqaqiha. Addu'a ne wanda annabi ya karantar sallallahu alaihi wasallam. To bayan nan ne sai kasidan sariman wasu al-gawani wa tazil zikr al-agani, wanda wannan kasida tana ishara ga kabar komai ne, ka sake komai ka kama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Muhammad al-Mustafa aulahu maulahu kullul adaya wa aulahu wa alahu wa adnahu alahu. Sai a inni ala tahyami wal burha'i, wanda ita hamziya ce. Bayan ita sai bi hubbil Hashimi ataqarrabu, wanda duka wayannan baitocin Shehu. Sai na ƙarshe ta zakartu wal ashwaq wal dhikratu li nahwi rasulillahi wal zafaratu wa fihi garami summa wajdi wa law'ati wa umli ilayhi ad-dahra wal abaratu ولم أحج في أن في الكون شيئا أحبه سواه فوقتي فيه والسكرات. Wannan sun sa walam ahajju, saka wannan wato khata ne na matba'a, matba'a su suka yi kuskure, walam ahajju ne mutane su gyara nasu, babu wannan shadda. Wa hal yata'atta hubbu ghairi muhammadin, hubbu ghairi muhammadin, fama shi'ru illa fihi wan nagamatu, fama ashika al maduna ghaira muhammadin وما يعشق المادونة الحضارات, وما وجد المادون غير محمد فأحمد من رحماننا رحمات, لو الحمد والشكر العظيم وأحمد عليه أتت من ربه صلوات, أريد لك الماحي وذنبي حاجزي وإن يلحظ الماحي توي الأكبات. محمد ماهن أحمد وهو حاشر وعاقب من تعلو به الدرجات. لعيسى وإبراهيم كل مذية فذا لهما التبشير والدعوات. عليه صلاة الله ثم سلامه لنا عظما من عجله بركات. عليه صلاة الله ثم سلامه فتقرب مني عامه عرفات. ويحلو شرابي من عريس ورومة وتدنون لنا الألوار والثمرات. فآتي بقيئا موحنا وإقامتي لدى حرم الماحي فتي قربات. وناجيه يا خير الأنام فإنني أصير أغرام مطلبي لهوات. نما غرام ني ba aramin bane. Allah taimake mu. Sai a yi dugo akan shi. Alayhi salatu llahi summa salamuhu tufarrihu lil ahzana wal kurbatu. Alayhi salatu llahi summa ahzanu tufarrihu lil ahzana wal kurbatu, ahzanu wal kurbatu tufarriju li. Alayhi salatu llahi summa salamuhu fatashalu lid da'atu wan nafaqatu. Alayhi ma al kiram wasabihi biha dama lil ashwaq wad dhikratu. Wannan sune ƙarshe na abin da Shehu radiyallahu ya tara a wannan. Amma wannan tazakkartu din daɗinsa ya kai ita wannan ta'iyya. Amma kamar yadda muka ce, saboda lokaci, dama yau kawai mu ji daɗi ne, mu yi hidima cikin yaban manzo Allah sallama. Zuwa wani sati na gaba bayan suna za mu zo mu yi ɗaurayen suna, wanda shine za mu gabatar da maulidin zawiya baki ɗaya. Insha Allah, albarkan manzo Allah sallama, Allah ya taimake mu. Ina ga lokaci yayi ko? Lokaci yayi. A to lokaci yayi. Allah ya ba mu nasara. Muhammadun Amadun ya tahirun nujaba zaɓe na fari ta'ala jalla ya ka zo ka kimara. Amadun ya tahirun ɗauko mishi kujera. Kujera. Alhamdulillahi rabbil alamin
duka. Sallim wa sallim ala
sanka.
والآل والصحب
Miko kujeran. Kujera. Saboda yayin kyamara ne.
Bege gare ni Habibu wannan gare ni sayyidina domin halittu su shaida ni sanka ina yabanka isa ƙauna da na yi maka Allah yabanka yake yabo da ba mai yabanka ya kare ka wuce haka nan ya ɗahirar asli ya hasken garin Makka hasken ka ya game komai ko ina da ina kai ne na farkon halitta babu sa kai ne rasulu a farko babu Adamu ma nurun sama'i wa nurul ardi sunanka Muhammadu Ahmadu ya ɗairun nujaba ya daina fari sunanka na mini daɗi ya uban zara yabonka na mini kamshi don ina sanka ga albishir ‘yan uwa na masu begensa ku zo mu taru da murna haihuwa ɗan Abdu Abdullahi ka wuce kowa jika ga Abdul Muttalib ne ina sanka ɗan Amina bintu Wahabin mai yawan daraja mutum da aljanna malko sun yi tariyar an haifi Ahmad sirrin layi mai haske ya bar Rabi'u na awwal shabiyu amaka ajaibun layi sun yi yawa na ji da gani mata huɗu daga aljanna sun ka Hawwa'u Adamu ta zo sai fa Asiyatu game da Maryamu bayan Sara kakanka Ribaji kore ya sauko in ji Aminatu, ya lulluɓe ta gaba da ba mu yin haske da kamshin ka yayin sun game duniya, ka sauka kai sujada ga wanda ya yi ka, ka tashi ka kalli sammai har kana addu'a, sai Amina ta yi mamaki na dukkan hijabai a duniya an ka gauda su, da kalli Kaisara Kisra min garin Makka, kasa ta motsa da kowa ga fataurari su sauka ba su da nisa mutan dabba suna magana, aljan suna hatifa, an haifi Ahmadu manzo jalla ya yaka, haske na Allah ta'ala dun a hasku da shi, mun gode Allah ta'ala.
Karbe ka.
Hasken da baya wucewa ya wuce rana, haske a zuci na imani ga mai binka, ya zo gare mu da Ƙur'ani ka sa sunna, gare mu babu kasala ba mu yi. Ya shugaba na Rasulallahi mai daraja, kama ni mikani da bani cetonka, muna yabonka muna murna muna fahari, kamar ka kagan annabi na so na ganga fili sayyidul qurashi alhashimi al'arabi ni kan ina sanka, magiyanka sun yi kasara ba su ba da ga gare su a fili wanda baiwa su ne shagiyaya bi sai ya ji sun yi fushi don maulidin ka layi ya yaka Allahu ya daga sunana ga ya daraja azahu ya ba azumin zai haka maulaka. Allahu dan dana roƙe ka haskenka game jami'a shu'uni duk da yardanka, na roƙi gafara rabbi dan Rasulullah, sannan iyaye da yaya masu ƙaunan game musulmai jami'a masu begensa, maza da mata da dukan masu zikiraka, sannan salatan salama ya rabi bolla gare ka ba lokaci abadan
limaswaka.
Ni Adamu ibn Musa ni nake murna don bayyana ga masoya masu ƙaunar ka, na gode Allah ta'ala jalla mai rama, baiti 38 ta ƙarin. Ni Adamu ibn Musa ni nake murna don bayyana ga masoya masu ƙaunar ka, ni na gode Allah ta'ala jalla mai rama, baiti 38 ta ƙare don ya Muhammadun Amadu ya ɗairun nujaba in bari ta'ala jalla maka sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah saka alkhairi. Wannan abin da ya sa na ja aka ja a kasidu wanda Maulanmu Shak Ado Musa ya yi su da Hausa, duk da akwai na Fulatanci, akwai na Larabci. Taƙiƙin irin na Larabcin la'alla su ne za mu yi ɗan ƙoƙari, na Fulatancin Fulfulde sadda-sadda ko saffa-saffa ne. A ba wala ba Fulfulde ya ɗan. Insha Allah akwai Shak Kamalu wanda shi zan gayyata a wannan waje Ya mana ɗan jawabi, sai ya rufe mana da addu'a albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A wannan haɗuwa Allah ya maimaita mana shi ga masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta ko ta ina. Sai dai ma Kamalu, insha Allah, falta tafaddal mashkura insha Allah. Tafaddal, tafaddal. Ko addu'a ne a mana dai, amma a gangaro sai lokaci.
Ga irin naku nan na wasu ya Annabi Muhammad.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara kusanci. Sai kamar.
Sheikh Kamal, tafaddal. Tafaddal. Insha Allah za mu saurari Sheikh Kamal, Saidi Kamal, Sheikh Abdullahi Bure, insha Allah.
Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Jama'a, assalamu alaikum. Mun gode Allah subhanahu wataala wanda ya haɗa mu wannan wuri bisa manufa guda ɗaya, wacce ita ce yaɗa soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk wanda ya gan shi a nan, abin da ya kawo shi kenan. Ba kuɗi za a raba ba, ba wani ka duba ma za ga wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya kaɗan ne a ciki. Wannan ya daidai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, rijalun ko ijtama'u fi zatillahi la li amwalin yataqasamunaha wala li qarabatin bainahum. Babu jini tsakani, babu wani dukiya da za a raba. Abin da ya haɗa kawai zatin Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ita ce ta haɗa mu, alhamdulillah. A shi muna tare da babban shehin mu, ɗan babban shehin mu, bujimi wanda yake shayar da mu, sannan kuma yana maganin ƙananan ƙwari da suke so su kawo wani tsatsa a cikin zuciya dangane da soyayyar Annabi Muhammadu. Allah ya saka masa alkhairi. Duk abin da zai faɗa dangane sha'anin manzo Allah ko abin da za a faɗa ya riga da ya gama, ko da yake manzo Allah kogi ne da ba a kare shi, amma duk abin da za a faɗa ya riga ya faɗa, babu abin da za mu ce su dan mu yi addu'a Allah ya ƙara cika zukatanmu da soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da kuma Allah ya ƙara masa lafiya da kuma nisan kwana da juriya da fahimta da ilimi. Wannan aiki da suka ɗauka Allah ya tsaya musu, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Misalatu annabi. Mu karanta kulhu uku ko ta da bismillah da salatul fati, kulhu da niyyar sauran Qur'ani diya ga mala. Allah ta da mai rahama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تشرح بها صدورنا وتسر بها أمورنا وتولي بها قدرنا وتجبر بها كسرنا وتلطفنا بها في كل وجه وتفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا ومعينا يا نعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Allah saka alkhairi. Mun gode shi ma, jazakumullahu khairan. Na'am.